Da bullet kai sanadin da wani ya horo da bullet, za ka zo ran tashin alƙiyama. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce ranar Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryam in sah 2026. Ga mu a wannan hekwata mai tarin albarka ta ƙungiyar fasa ƙwauri ta ƙasa baki ɗaya, reshen jihar Yobe, ma'ana Custom Service, hukumar yaƙi da fasa ƙwauri. To, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, mai headquarter a Jos, jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Fadilatu Sheikh Talhat Abubakar Abdullahi Kantana, Fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Bana shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa na wannan ƙungiya ya tura malamai tafsiri cikin gida Najeriya da makwabta mutum 678. To ni ina ɗaya daga cikin waɗanda malam ya tura, kuma ni ne Allah ya kaddare aka turo wannan gari mai albarka na Damaturu, headquarter mulki na jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya. Babu shakka kuna iya ƙoƙarin ku, to amma da yake ba a taru an zama ɗaya ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Allah ya ce wa anna minna salihuna, a cikin mu akwai mutanen kirki. Duk wata ƙungiya, duk wata ma'aikata akwai mutanen kirki a cikinta, kuma minna duna zalika, kuma akwai mutanen banza. Ga musibar da Allah ya jarrabe mu a cikin wannan ƙasa. Ku ne Allah madaukakin sarki ya ɗora wa amanar shige da fice. Duk wanda zai shigo ƙasar nan sai kun sani, duk wanda zai fita ƙasar nan sai kun sani na kaya. To amma mu mun rasa wannan masifa da har yau wannan ta'addanci ya ƙi ƙarewa. Kuma makaman nan da ake kashe bayan Allah ba fa a ƙasar nan ake haɗa su ba, daga uwa duniya ake hawowa da su. Ka rasa ya ake yi ake wannan abu. To alhamdulillah, ku Allah ya kaddare kuna zaune ne a cikin gari, ba za mu zarge ku da wani abu ba. Kamar yadda na fara buɗe karatu na da cewa akwai mutanen kirki a cikin ku, akwai mutanen banza. To muna roƙon Allah ya sanya ku cikin mutanen kirki. Annabi Muhammad ya ce man a'ana ala qatl mu'minin bi shatr al-kalima ya'ti yawm al-qiyamati maktubun bayna aynayhi ayisu min rahmatillah. Duk wanda ya ba da gudunmuwa wurin kashe mumini da rabin kalma, ba fa bindiga ba, da bullet kai sanadin da wani ya horo da bullet, za ka zo ran tashin kiyama rubuce a goshinka, wannan ɗebabbe ne daga rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Alqur'ani, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Bayan nan.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, ya ga sanda aka zo da makami bai tona asiri ba, ya ga sanda aka zo da makami duk da kujerarsa bata kai yayi wani abu ba, bai fasa kwai ba, to fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannam, khalidan fiha, in ya shiga zai dawoma a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tattala masa azaba wacce take mai girma. Mun gani a wasu wurare lokacin da aka rufe boda ba halin a shigo da abinci, sai ka ga an zo da makami an kashe jama'a, amma an wanda ya zo da shinkafa an tsananta masa. To duk waɗanda suke wannan abu ba fa ku ba. Na buɗe karatun da wa anna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin ku akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Ko da wannan kasa din ya fita, mutanen banzan su sani ba ijiye su dan su bi masu shinkafa ba, ba a ijiye su dan su bi masu odar motoci daga Kwatano ko wasu ƙasashe ba. A an dora su ne amanar su fara tsare rayukan mutane, su tsare hankulan mutane, domin duk waɗanda suke barnan nan sai an zo musu da kayan maye sun sha sun yi mankas, sai an zo musu da makaman da za su kashe bayan Allah. To ko da Allah subhanahu wataala ya muku canjin wurin aiki daga nan an kai ku inda za ku kula da shiga da fitar waɗannan abubuwa, wallahi amana ce akan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Hadarin zubar jinin mutum ɗaya kamar kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Min ajli zalika
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Allah ya ce min ajli zalika, saboda irin wannan abubuwan da suke faruwa, katabna ala bani Isra'il, Allah ya ce muka wajabta bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe wata rai ba da dalilin ta kashe wata rai ba, To baka annaba qatalan nasa jami'a, a wurin Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka wallahi Allah ya tsara muku abincin ku, Allah ya tsara muku arzikin ku, Allah ya tsara matsayin da za ku kai. Wayan mutum ko dubararsa wallahi bata isa ta bashi rank ɗin da Allah ya ce ba zai kai ba. Wayan mutum ko dubararsa bata isa ta tsara masa arziki ba in Allah ya ce shi ba mai arziki ba ne. Wayan mutum ko dubararsa bai isa ya ci abinci a wuri ba idan Allah bai ci abincinsa a wurin. Saboda haka wannan amana ce Allah ya dora a kanku. Duk wanda ya zo da wani mummunan abu, ko waye ko dan waye ko kayan waye, ku faɗa. Wallahi ku fasa kwai ko kun rasa wannan aikin. Allah a tsarinsa, wa ma min
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Kullum.
كل في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta allati tadubbu ala al-ardi illa ala Allah rizquha. Wallahi arzikin ta na hannun Allah. Zan buga misali da ɗaya daga cikin shugabannin ku waɗanda suka gabata, wannan na Katsina, Dikko Inde. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Lokacin da wani abu ya taso ana ƙoƙarin condemning ɗinsa, gaba ɗaya duk wanda ka sani a jihar Katsina sai da ya taso ya ce to su ba su yarda ba, duk abin da za a yi wa Dikko Inde su za a yi wa. Domin tun da aka kafa Najeriya, ni a sani na da kuma buɗe wannan ma'aikatar, ni ban san wani mutum da ya taimaki al'umma irinsa ba. Ni ban san shi ba. Ni ban san wani mutum da ya taimaki al'umma irin Dikko Inde ba a ma'aikatar. To haka in kai abin alkhairi sai an faɗi, idan kai akasinsa sai an faɗi. Babban darasin da za ku ɗauka a wannan aikin shine tsoron Allah. Idan mutum ya ji tsoron Allah a cikin wannan aikin, ya kwantar da hankalinsa, duk inda yake rabansa zai zo. Muna roƙon Allah ya kama hannunku ga abin da yake so yarda da shi. Yadda kuka fara lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku kare lafiya. Allah madaukakin sarki yana ku ganin baƙin ciki duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.